Maryam ta ga hotonta a cikin wani kifi, inda a bayan hoton aka rubuta cewa ta je gindin wata tsohuwar bishiyar kuka, sannan ta haƙa ƙaton rami, za ta ga wata akwati, sannan ta ɗauko. A cikin wannan akwatin za ta ga abin mamaki. Ku biyo mu domin samun cikakken labarin Maryam. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, akwai wani ɗan ƙaramin ƙauye inda ake kira da garin Tudu. A cikin wannan gari akwai wata baiwar Allah wacce ake kira da Maryam. Maryam ta kasance ita kaɗai ce a gurin mahaifiyarta. Tun bayan wani accident da mahaifinta ya yi yayin zuwansa birni neman kuɗi, sai kawai gawarsa aka kawo musu zuwa gida. Sannan aka ba su saƙon cewa mahaifinta ya rasu, wato Malam Musa. A lokacin Maryam bata wuce shekara 9 ba, sai dai amma mahaifiyar Maryam ta yi kuka sosai, wacce ake kira da Na'ima. Ta yi kuka sosai saboda shi kaɗai ne gatansu a cikin wannan rayuwa. Mahaifiyar Maryam kuma, wato Na'ima, bata gaza ba, haka ta ɗauki ƙaddara. Ta ci gaba da ciyar da Maryam, sannan tana ba ta kulawa, babu dare babu rana. Ko da yaushe burinta shine ta ga cewa ta faranta wa 'yar nan tata rai, wato Maryam, saboda ita kaɗai ce 'ya a gurinta. A kwana a tashi, mahaifiyar Maryam, wato Na'ima, ƙarfinta ya ƙare, gashi kuma Maryam ta girma, ta kawo munzalin aure. Sai dai amma talauci yana damunsu sosai, sannan kuma a cikin wannan gari idan har 'ya mace ba daga gidan masu kuɗi ta fito ba, to gaskiya tana wuyar auruwa a gurin samarin da ke cikin wannan ƙauye. Daga nan ne fa lamari ya juya. Yanzu Maryam ita ta dawo tana kula da mahaifiyarta. Maryam ce take fita ta yi aiki kamar yadda namiji zai yi aiki, sannan ta nemo kuɗi ta kawo zuwa gida domin a samu a sarrafa wani abincin da za a ci, su dai ci su rayu, kada dai su mutu. Kowa ya yi watsi da lamarinsu, ba a tunanin cewa Maryam marainiya ce. Haka Maryam take faɗi tashi. Maryam abin ya dame ta. Kullum tana sallah, tana addu'a, tana kai wa Ubangiji kukanta kan cewa Allah ya kawo mata mafita a wannan rayuwa. Maryam bata gaza da mahaifiyarta ba, kullum tana ciyar da ita. Wata rana Maryam a cikin gidan da take yi wa aikatau, sai suka biya ta kuɗin aikinta har ma suka ƙara mata. Maryam ta ji daɗi sosai, sannan ta yanke shawarar cewa za ta je kasuwa ta siyo nama ko kuma kifi domin kawai su zo su ƙara a cikin wannan girki nasu su ci. Maryam ta shirya tsaf, sannan ta je kasuwa. Tana zuwa kasuwa sai ta ga wani kifi ya burge ta. Sai ta yanke shawarar cewa tabbas idan har ta siyo wannan kifin ta yi masa farfesu, to mahaifiyarta za ta ji daɗi. Maryam aka yi cinikin wannan kifin, duk da kifin ya yi tsada, amma haka Maryam ta zara kuɗi ta siya. Ta taho da wannan kifin gida. Mahaifiyarta da ta ga cewa yau daɗi za su ci a cikin wannan gidan, ta yi farin ciki sosai. A lokacin da Maryam ta ɗauko wuƙa tana ƙoƙarin gyara wannan kifi, tana yanka cikin wannan kifi kawai sai ta ga wani hoto. Da ta ɗauko hoton sai ta ga hotonta ne. Abin ya ba ta mamaki sosai, har ya sa ta ji tsoro, ita ma mahaifiyarta ta ji haka. Suna juyawa bayan wannan hoton sai suka ga wani rubutu an ce duk wanda ya ci nasarar tsintar wannan rubutun to tabbas ya haɗu da alkhairi. A cikin wannan rubutun an rubuta cewa akwai wata tsohuwar bishiyar kuka wacce take bayan gari. Mutane da dama suna cewa wannan bishiyar kukan akwai aljanu, saboda haka ba kowa ne yake zuwa gunta ba. To idan har mutum ya je ya haƙa ƙasan wannan bishiyar kukar, to tabbas zai ga wata akwati, idan ya ɗauko zai sha mamaki. Maryam da ta ji haka sai suka yanke shawara ita da mahaifiyarta. Mahaifiyarta ta ce kada ta je, Maryam ta ce ita kuma za ta je, saboda haka tana neman umarnin mahaifiyarta. Mahaifiyarta ta ce to shikenan, ki je, Allah kiyaye. Maryam ta ɗauki kayan aiki, wato da wuƙa da kuma wani ɗan gatari, sannan ta tafi zuwa bayan gari wajejen bayan mangariba. Gari ya fara duhu. Ta ringa haƙa, ta ringa haƙa, can sai ta ga wannan akwatin. Maryam ta ɗauko wannan akwatin, amma kuma bata buɗe ba sai da ta zo gida gaban mahaifiyarta. Maryam tana zuwa ta buɗe wannan akwatin sai ta ga tarin kuɗaɗe da kuma zinarika. Mahaifiyarta ta ji daɗi sosai har suka yanke shawarar za su je gidan sarki. Maryam ta ce a'a, idan har muka je gidan sarki to tabbas sarki zai ce nasa ne. Kin ga kuma wannan kuɗin babu wani wanda ya san da shi, kifi ne daga cikin ruwa aka kamo, sannan aka ga wannan hoton a cikin shi. Daga nan ne fa suka yanke shawarar amfani da wannan kuɗin. Sai suka ɗauki wani kaso kaɗan daga cikin wannan zinarikan suka je kasuwa can suka siyar. Suka ga an ba su maƙudan kuɗaɗe, inda suka dawo gida suka zama attajiran masu kuɗi. Maryam ta samu ita ma ta auri wani ɗan gidan sarki. Daga nan ne fa ci gaba da kuma farin ciki da kwanciyar hankali ya shigo cikin ahalinsu. Mahaifiyar Maryam ta zama kamar ba tsohuwa ba saboda tsabar jin daɗi, saboda sun zama masu kuɗin da kaf garin babu wanda ya kai su kuɗi, har sarkin ma.
Bai kai su kuɗi ba, gashi kuma Maryam tana auren ɗan sarki. Ƙarshen tatsuniyar Maryam da kuma mahaifiyarta Na'ima. Ta kashe mijinta, amma sai dai kullum da daddare sai ya mata fatalwa. Wannan labari, ko kuma in ce muku wannan tatsuniya, tana ɗauke da darasi na rayuwa. Saboda haka ku biyo mu har ƙarshen wannan tatsuniya. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, akwai wani saurayi matashi wanda ake kira da Faruku. Faruku ya kasance matashi ne shi sannan mai ƙwazo, ya taso da zuciyar neman na kansa, ba ya so a ci zarafinsa a kan abin da ba nasa ba, saboda haka duk ta halin ƙaƙa sai ya yi ƙoƙari ya nemi halak ɗinsa. Faruku yaro ne shi wanda gidansu ba su da hali, saboda haka ɗan gidan talakawa ne, karatun boko ma bai ishe shi ba, amma sai dai Allah ya azurta shi da dukiya saboda yana da baiwar kasuwanci. Faruku dai tun yana ɗan kimanin shekara 9, idan har lokacin makaranta ya yi, in dai har ba Islamiyya ba, ita ce wacce ake zuwa ba tare da an biya kuɗi ba. Faruku idan lokacin tafiya makarantar boko ya yi, yara sukan watse domin su je su shirya su tafi makaranta, shi kuma Faruku sai dai ya koma gida. Mahaifiyarsa ta yi ta rarrashinsa saboda ta yi karatu ita, takan koya mai wasu abubuwa wanda ta sani dangane da rayuwar boko. A kwana a tashi Faruku ya rasa mahaifinsa sakamakon wani hatsarin jirgin ruwa da ya faru da mahaifinsa, a lokacin kuma yana ɗan kimanin shekara 16. Ya yi tawakkali sannan kuma ya ɗauki imani ya danna a zuciyarsa. Faruku ya ci gaba da jajircewa wajen kula da mahaifiyar nan tashi, daga shi sai ita. Faruku kullum neman na kansa yake yi, sannan mahaifiyarsa tana ƙara ƙarfafa mai gwiwa ta inda take ce mai ya ci gaba da ƙoƙari, wataran sai labari. A hankali Faruku yana faɗi tashi har ya samu ya tara wasu kuɗaɗe, inda daga ƙarshe ya buɗe kasuwanci nashi na kansa da kansa, daga ƙarshe ya ɗebi yara. A kwana a tashi arziki yana ƙara amfana, yana ƙara bunƙasa har ya zama attajirin mai kuɗi. Duk da kasancewarsa ba shi da ilimin boko, amma dai yana da ilimin addini daidai gwargwado. Shauran abokanansa kuma da suka taso tare, kowa dai ya samu rufin asiri, amma sai dai babu wani wanda ya kai Faruku kuɗi. Faruku ya samu ya auri wata mata wacce ake kira da Jamila, sai dai amma Jamila ba mutuniyar kirki ba ce, ta shigo ne ba don komai ba sai don ta kashe Faruku sannan ta cinye wannan dukiya tashi. Jamila ta auri Faruku, a kwana a tashi tana nuna mai soyayya, lokaci guda Jamila ta shirya hukuncin kashe Faruku, sannan ta tafi wajen boka. Jamila muguwar mata ce, ba ta san ya aka yi Faruku ya tara kuɗinsa ba, yake kula da mahaifiyarsa har ya samu ya ɗauko ta, maimakon ta tsaya ta rufa wa kanta asiri su yi rayuwarsu cikin farin ciki, amma ita babban buri ta hango wa kanta. Sannan wani boka wanda ake kira da Boka Jarbiɗu. Boka Jarbiɗu ya kasance mugu ne shi, babu imani kwata-kwata a cikin zuciyarsa. Sannan Boka Jarbiɗu ya ba da wani magani ya ce idan har an barbaɗa mai a kan gado, to tabbas sai dai a wayi gari a tarar ya mutu. Sannan Jamila ta anso wannan magani ta taho da shi. A ranar kuwa ta yi amfani da wannan magani da wannan boka ya ba ta, sannan ta barbaɗa a wannan gado. Washegari ya yi kwanan keso sai gawarsa aka ɗauka. Ta yi kukan munafurci. Bayan wasu ‘yan kwanaki aka raba gado aka ba ta kayanta, sai dai amma nata ya fi yawa fiye da na mahaifiyarsa. Mahaifiyar Faruku ta yi kukan rashin ɗanta Faruku, wanda shi kaɗai ne ɗanta a duk duniya. Sai dai amma da aka raba gado ta ɗauko ƙaninta wanda ita ma tana ji kamar ita ta haife shi, sannan ta ɗora shi a kan kasuwancin ɗanta marigayi wanda ya rasu, inda daga ƙarshe ƙanin nan nata mai suna Bello ya riƙe amana da kuma gaskiya, inda ya ci gaba da juya wannan kuɗi, kuɗi suka taru. Sai dai amma Jamila kullum da daddare sai Faruku ya zo mata, inda yake mata fatalwa kan cewa kin kashe ni kin ji daɗi, to yanzu meye ribar ki? Yanzu meye ribar ki da kuɗaɗen da aka baki? Shin me za ki da su? Idan har baki maida wa mahaifiyata wa'innan kuɗaɗen ba, to tabbas taki ta ƙare, ke ma yanzun nan za ki taho zuwa barzahu. Ya ringa ba ta tsoro kullum da daddare, ba ta bacci. Ta yi addu'ar, ta yi addu'ar, amma sai ya zo mata. Ta koma gun wannan bokan, bokan nan ya ce tab, wannan ba shi da makarin wannan fatalwa, amma sai dai akwai shawara guda ɗaya, ta ɗauki gaba ɗaya kuɗin ta maida wa mahaifiyarsa, daga nan zai daina zuwan mata.
Ta ce ita gaskiya ba za ta yi haka ba, ya za a yi tana ganin kuɗi zunzurutunsu ta ɗauka ta je ta kai wa mahaifiyar Faruku. Ta bijirewa maganar boka. A daren Faruku ya zo mata, ya ba ta tsoro sosai, inda har ta je ta ji wa kanta babban ciwo. Daga ƙarshe ta ɗauki wannan kuɗaɗe baki ɗaya ta je ta danƙa wa mahaifiyar Faruku, ta ce ga kuɗin ɗanki nan, saboda ni gaskiya ba na son na ci wannan kuɗi, ba na jin daɗin su, saboda haka ki riƙe. Mahaifiyar Faruku ta ce ba za ta karɓa ba, ai rabonta ne. Sannan ta ce a'a, ita kawai ta bar mata tare da tarin dukiyoyi har da zinarika. Mahaifiyar Faruku ta ɗauki wannan kuɗi suka ci gaba da juya su, daga ƙarshe suka zama attajiran masu kuɗi. Wannan labari ya zo muku ne daga wannan tasha tamu mai albarka.